Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato duk wani musulmi mai hankali wanda ya san abin da yake yi, wallahi in ya ga bidiyon waɗannan mutanen da suka tafi guri mafi tsarki a duniya suna rawa, wallahi duk musulmin da ya san abin da yake yi sai ya ji baƙin ciki da takaici a zuciyarsa idan ya kalli wannan bidiyon. A ɗakin Ka'aba, a masallacin manzon Allah, sun je suna rawa. To amma ɗan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya, wannan laifin waye? Wa mai wannan laifin? Wallahi ba laifin kowa ba ne face laifin 'yan ɗariƙu ne, laifin sufaye ne, waɗanda suke koya wa mutane cewa rawa da kiɗa da motsa ƙwanƙwaso shi ma addini ne. Wallahi wannan laifinsu ne, ba laifin kowa ba ne face laifin 'yan ɗariƙu ne, waɗanda suke shiga masallatan Allah, suke shiga cikin ɗakin Allah, suna motsa ƙwanƙwaso, suna rawa, kai wani lokacin suna kiɗe-kiɗe, suna kiɗa mandiri da sauransu a cikin masallatai da sunan addini. To wannan laifinsu ne. Ga shi wasu sun je suna ɗabbaƙa abin da sufayen suka koya musu, sun je har masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ga wata har kusa da ɗakin Ka'aba, ga Ka'aba ɗakin Allah, ta je ta kafa kyamara tana rawa. Wai sai gashi wasu ɗan ɗariƙun wai suna Allah wadai, suna jin haushin wannan abun, suna Allah wadai. Ta yaya za ku yi Allah wadai bayan wannan koyarwanku ne? Ku kuke cewa kiɗa da rawa shi ma addini ne. Ta yaya za ku yi Allah wadai? To wallahi wannan laifinku ne, koyarwanku ne da kuke nuna wa cewa mutane ai kiɗa da rawa shi ma addini ne. To ga wasu sun je kusa da ɗakin Allah, sun je suna wannan abun da kuka koya musu, kuma kun zo kuna Allah wadai, kuna jin takaici, har kuna cewa duniya ya zo ƙarshe. Wannan laifinku ne, laifin 'yan ɗariƙu ne. Wallahi in ba wauta ba da ɓatan basira, ta ya mutum zai mayar da kiɗa da waƙa da motsa ƙwanƙwaso addini? Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa law anna rajulan tasawwafa fi awwalin nahari lam ya'ti alaihi dhuhr illa wajadtahu ahmaq. Imamu Shafi'i yake ce da mutum zai shiga sufanci, mutum zai shiga ɗariƙo da safe, to wallahi kafin azahar zaka ga ya zama wawa, ya zama dolo wawa. Dan Allah, in ban da wauta, ta ya mutum zai mayar da kiɗa da waƙa da kaɗa ƙwanƙwaso addini? Shi sa Imamu Shafi'i yake, wato Imamu Malik, wanda ‘yan ɗariƙun nan suka ce mazhaban Imamu Malik suke bi, to Imamu Malik wallahi a wajensa wato kiɗa da rawa a matsayin addini, wallahi shi a wajensa ba wanda zai wannan face mahaukaci ko yaro ƙarami wanda bai san abin da yake yi ba. Ya zo cikin littafin Tartibul Madarik, wannan littafi ne na Malikiya. Ya zo cikin littafin Tartibul Madarik, aka zo aka ce wa Imamu Malik ga wasu mutane wato ya'kuluna kathiran, suna da wato bala'in cin abinci, sukan ci abinci sosai, idan suka ci abinci suka cika tumbinsu, wai suna kiran kansu sufaye in ɗariƙu. Aka gaya wa Imam Malik gashi in suka ci abinci suka ƙoshi, to sai kuma wato su kama tiƙar rawa. Sai Imamu Malik ya ce hum majanin. Imamu Malik ya ce mahaukata ne. Kaga a wajen Imamu Malik ba wanda zai wannan face mahaukaci. Ce to mahaukata ne? Aka ce masa ba mahaukata ba ne. Ya ce to hum sibyan? Ya ce to yara ne ƙanana, yara ne ƙanana wanda ba su da hankali, ba su mallaki hankalin kansu ba. Aka ce la, hum mashayikh uqala. Aka ce masa a'a, dattabai ne masu hankali, ba mahaukata ba ne. Sai ce wallahi ma sami'na anna ahadan minal muslimina yaf'alu hakaza. Yace wallahi ba mu taɓa jin wani daga cikin musulmai yana irin wannan ba, ba mu taɓa jin wani daga cikin musulmai yana irin wannan ba, ci rawa da wato motsa kwankwaso da kiɗa a matsayin addini. Yace wallahi ba mu taɓa jin wani cikin musulmai yana wannan ba. Imamu Malik kuma na daga cikin littafin Tartibul Madarik, Littafi ne kuma na Malikiya, kuma 'yan ɗariƙun nan sun ce wato mazhaban Malikiya suke yi. To amma wallahi sun mayar da rawa da kiɗa wai addini ne a wajensu. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi wannan ba laifin kowa ba ne face laifin 'yan ɗariƙu ne da suke koya mutane cewa wai rawa da kiɗa da motsa ƙwanƙwaso shi ma addini ne. Wallahi ba addinin Musulunci ba ne wannan. Wannan ba addinin Musulunci ba ne, addinin kafurai ne. Addinin kafurai ne wannan. Addini ne na 'yan bautar wato Buza. Addini ne na wato masu bautan gumaka ƙasar Hindu. Wannan addini ne na wato 'yan gargajiya. Addini ne na wato waɗanda ba su kaɗaita Allah da bauta ba. Kiristoci da Yahuda da sauransu su ne ake gani suke wannan. Su ma wani babban ɗan bidi'a a zamanin Annabi Musa wanda ake kira Samiri shi ya ƙirƙiro musu wannan. Amma wannan ba addinin Allah ba ne. Wallahi ba annabin da ya zo da wato rawa da kiɗa da motsa ƙwanƙwaso a matsayin addini. Wallahi ba annabin da ya zo da wannan. Annabawa ba su zo da rawa da wasa da motsa jiki da kaɗa ƙwanƙwaso ba. Annabawa ba su zo da wannan ba. Annabawa sun zo ne da tsoron Allah. Annabawa sun zo ne da attaqwa wal bir was sakina da nutsuwa. Amma annabawa ba su zo da irin wannan wauta ba. To wallahi wannan ba addinin Allah ba ne. Wannan ba laifin kowa ba ne face laifin 'yan ɗariƙo ne. Dan haka muna fata Ubangiji Allah ya shirye su. Ubangiji Allah shirye su, kuma Allah tabbatar da mu akan tafarkin ma'aikinsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ubangiji Allah kare wato musulmai daga wato dakon wani addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.